Barkanmu da wannan lokaci inda za mu kawo muku labaran yau yau ɗin nan da zafi-zafin su. A da farko za ku ji rahoton yadda Iraq ta shiga zanga-zanga a faɗin ƙasarta gaba ɗaya. Sannan kuma a labarinmu na biyu za ku ji irin makircin da Benin da kuma Najeriya suke wa Nijar. Sannan a rahotonmu na uku za ku ji sanarwa wanda Habibullah ya tura wa Rarara akan wata yarinya da take kafe hoton shugaban ƙasa Tchiani take ci masa mutunci. Habibu ya ga hakan ba zai yiwu ba. Sanarwa na huɗu, Sani Ahmad dai ya yi haɗari, shi ma za mu kawo muku a wannan rahoto. Sai kuma shirin makircin da ake yi wa Nijar, 'yan gwagwarmaya sun fito sun gana a irin makircin da ake yi wa Nijar ɗin a wannan lokaci. A ga rahoton namu dalla-dalla. A gwamnatin a wato Iraq tana samun matsin lamba a wannan lokacin, irin yadda abubuwa yanzu ake samun su na zanga-zanga a wannan lokaci. Lallai gwamnatin Iraq tana samun matsin lamba a wannan lokaci, ganin yadda yanzu ko ina ya ɗau ɗumi a Iraq ɗin, ana zanga-zanga wato akan gwamnatin Ayatollah. Lallai gwamnatin Ayatollah a wannan lokaci abin ya masa zafi, abin ya yi masa ɗumi, ganin yadda a lokaci ɗaya Turawan Yamma suka shiga suka fita, musamman ma gwamnatin Amerika suka yi makircin da suka sa 'yan ƙasa suke zanga-zanga, a cewar wata jarida da ta wallafa a yau-yau ɗin nan. Lallai Ayatollah yana neman addu'ar ku da sauran kuma mutane. Wace addu'a za ku yi Ayatollah a wannan lokaci da yake fuskantar ƙalubale a kan mulkinsa da kuma sauran suka da yake samu daga ƙasashen duniya, musamman ma ga ƙasashen kudu ta yamma? Lallai wannan wani lokaci ne da ya zo wa Ayatollah na jajircewa, ya tsaya ya ga ya haɗa kan 'yan ƙasarsa saboda irin abubuwan da suke faruwa a wannan, saboda kada abin ya jawo ga yaƙi. Kuma dama haka waɗannan mutanen suke so abin ya faru, su ga abu ya dagule a ƙasa su sami damar ikon yin wani abu. Ba ku manta ba, Iraq ɗin a baya-baya ita take dungurewa Amerika yatsa, ba ta jin tsoron irin abubuwan da take aiwatarwa. A baya ne aka samu yaƙi aka ɗan so a yi ma da ita Iran ɗin da kuma Isra'ila.
Tsami da ke faruwa tsakanin ƙasar Benin da Niger, wallahi abin zai ba kowa mamaki, kuma abin yana ɗarme kai. Me yasa? Yanzu na farko dai ƙasarmu Niger ba ta cikin CEDEAO, mun hita mun ce ba mu yi, ba mu ciki. Na biyu, me ke sa har yanzu CEDEAO ta ƙi shafa mana lahiya? Wai tahiya ba sai ana tare ba ya kamata ka kula da mutum. Mu ba mu cikin CEDEAO, ba ruwanmu da CEDEAO. Yanzu me zai kai shugaban ƙasar Benin hitai can cikin majalisar tasu ta CEDEAO har ya buɗe baki ya ce wai za su unhwani da ƙarhi na su maido tsohon shugaban ƙasa hamɓararre na Niger akan kujerar
A mun gode da ba mu rahoto daga Nijar. Shin wai me yake faruwa ne har yanzu da Benin ɗin da Najeriya suka matsawa wato ita Nijar ɗin lamba akan dole sai sun ga sun tursasawa Benin ɗin ta dawo CEDEAO, wato ECOWAS? Irin waɗannan abubuwan ana ganin ba daidai ba ne ba, tunda dai ita Nijar ɗin ta ce ba ruwanta da waɗannan ƙasashe kuma ba ma ruwanta da ECOWAS, so ya kamata a sakar mata mara ta yi fitsari inda take so. Lallai wannan abu yana ba 'yan Nijar takaici, yana kuma ba su haushi irin yadda suka ga gwamnatocin suna yi wa Nijar ɗin cin kashin kaza. A ganin su wannan dai ba daidai ba ne da sauransu.
A labari na gaba, labari ne yadda muka sakar muku wani bidiyo da ake live ɗin a Nijar ɗin a wannan lokaci, inda ake nuna sabon munafurci da ake yi wa Nijar ɗin. Idan baka kalli bidiyon ba, ka je ka kalla, yana nan, za ka gan shi da wannan poster da wannan logo. Ka tsaya ka saurara, za ka ji duk irin abubuwan da ake tattaunawa na sabon makirci da ake so yanzu a yi wa gwamnatin Tchiani ɗin, inda tuni 'yan gwagwarmaya suka ankare, suka kuma fito suka yi magana, kuma aka yi magana a live. A to dai Allah ya kyauta irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. A rahotonmu na gaba muna ɗauke da matashi Habibullah, wanda kuka fi sani ɗan gwagwarmaya ne wato a gwamnatin CNSP ta Abdurrahman Tchiani ta a wannan lokacin, inda ya fito yana yin wani bidiyo da kausassar murya inda yake yin jan kunne a ciki. Wannan bidiyo ya ƙunshi ya yi magana ne akan duk wanda ya tsinci wannan bidiyo to ya tura wa Rarara, saƙo ne na gaggawa zuwa ga Rarara. Ya yi wannan furuci ne akan wata yarinya da take kafe hoton shugaban ƙasar wato Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, inda take ci masa mutunci ta uwa ta uba. Wannan abu dai ba daɗin ji kuma ba tarbiyya ba ne. To Allah ya sa dai Rarara ya samu wannan saƙo kuma a samu daidaituwa dai akan wannan dambartuwa da ake yi a tsakanin Najeriya da Nijar. Mu dai mun san Najeriya da Nijar uwa ɗaya ce uba ɗaya, kuma bai kamata ana yin irin wannan ba. Kuma yawanci za ka ga mutane suna yi ne don neman suna da kuma neman trending a wannan lokaci, shi yasa ake samun irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kaji ana ta zage-zage da dai sauransu dai, abubuwa dai babu daɗin ji. To Allah ya sa mu gane kuma mu san menene muke ciki, amin summa amin. A sai labarinmu na gaba da muka same shi, abin da ya ba daɗin ji, inda mawaƙi da kuka fi sani da Sani Ahmad ya samu wani mummunar haɗari, inda ake ta maganganu akan cewa ma ya rasu. Wasu gidajen jaridu suna ta yaɗa rasuwarsa. To da ikon Allah dai Sani Ahmad yana cikin ƙoshin lafiya a wannan lokaci, kuma yana buƙatar addu'arku a wannan lokaci, saboda addu'arku za ta yi tasiri a kansa a kan wannan lokaci, musamman ma lokacin da ya samu raunuka kuma ba shi da cikakkiyar lafiya kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin. Kusa na san dai mawaƙi ne a Kannywood, inda ya ba da gudunmawa ga yin waƙoƙi na soyayya da kuma wasu waƙoƙi dai da za a ce na faɗakarwa. To Sani Ahmad yana biɗar addu'a ku a wannan lokaci. Allah ya ba wa Sani Ahmad addu'a. Mu ma muna fatan Allah ka tashi kafaɗansa irin wannan lokaci na tsanani da yake ciki. Allah ka ba shi lafiya, Allah ya sa kuma kafara ne. A sai rahotonmu na ƙarshe wanda za mu kawo a wannan lokacin na wannan matashin da kuka fi sani, wato ɗan Najeriya, wato Kabir Tupac, inda ɗaukaka ta riske shi a lokaci ɗaya, wanda wannan ɗaukaka da Kabir Tupac ke yi ba wanda ya yi shi a arewacin Najeriya a lokacin da yake ganiyarsa kuma yake cikin ɗaukaka. Allah ya ba shi mabiya kusan miliyan 3 a lokaci ɗaya da soma yin content ɗin shi. To kuma sai dai mun jiyo Kabir Tupac yana yin wasu maganganu waɗanda dole ya kamata mu fito mu wayarwa da jama'a kai, shin akan me yake faruwa da Kabir Tupac ne a wannan lokaci. Mun ga ya fito yana yin magana yana cewa to dama haka duniya take, haka rayuwa take. Sai a zo a same ka lokacin da kake da ɗaukaka, lokacin kuma da ba ka da ɗaukaka Shikenan sai a guje ka, kun ce za ku taimake ni, ashe dama yaudara ce. To waɗannan maganganu su ne suka fito daga bakin wato Kabir Tupac, wannan wanda yake content creation a wato kafar TikTok, wadda ya samu mabiya kenan. To dama rayuwa haka take. Sai ka rasa abu za ka san menene amfaninsa. Shi yasa kullum ake gaya wa mutane su yi amfani da lokacinsu a yadda ya kamata, saboda lokaci na Allah ne, zuwa yake yi ya tafi, baya dawwama. In ya zo dole wataran da kai ake yi kuma wataran ba da kai ake ba. So wannan ya kamata mutane su san me ake nufi da wannan, ba wai a yi ta maimaita abubuwan da aka yi su a da ba dai. Kabir Tupac ya tsinci kansa a wani mawuyacin hali, inda account ɗinsa da yake ji da shi wanda na miliyan 3 nan ne, TikTok sun yi banning ɗin shi da sauran wasu account guda uku, kai har da wannan. Yanzu dai Kabir Tupac wani sabon TikTok ya buɗe domin ya dinga gudanar da ayyukansa, saboda ba zai yiwu ya zauna a haka ba. To a baya dai wasu mutane sun yi maganganu akan irin content ɗin da Kabir Tupac yake, ba content ne wanda zai ɗore ba, content ne dama na wanda a lokaci ɗaya za ka samu ɗaukaka, sannan kuma ka zo ka girbi abin da ka shuka a cikin wannan content ɗin. To Allah ya sa dai abubuwa su saisaita, abubuwa kuma su gyaru. Kai kuma Kabir Tupac, ya kamata ka ɗauki darasi akan rayuwar duniya da kuma sauran abubuwan da ake gaya maka, ka tsaya ka saurara ka gyara, saboda waɗannan maybe za su gaya maka su ne masoyinka. Sannan kuma ya yi ƙarin haske da sai ka ga celebrities suna zuwa suna jingina da shi domin su sake ƙara samun ɗaukaka, domin ɗaukakarsu ta da shi, amma yanzu an rabu da shi, an masa alƙawarurruwa duk har yanzu ba wanda aka cika. To Allah dai ya sa ya kyauta. AMD TV Hausa, labaran duniya.